أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin ci gaba da wannan shiri na Ƙamshin Aljanna, wanda muka kasance tare da ku tun daga farko har zuwa wannan zama, wanda mun kasance muna magana akan abubuwa waɗanda za mu iya wato ainihin koya daga ita wannan ziyara ta Ashura. Kuma a zaman da ya gabata, a bayan mun tabbatar da cewa ita wannan ziyara mu'assasa ce wadda ta ƙunshi al'amura da yawa wanda muka yi bayanin su, mun yi magana akan kasancewarta a dai cikin ita wannan makaranta ɗin za mu iya wato samun tarbiyya ta siyasa ta gidan annabta. Idan muka ce tarbiyya ta siyasa a nan, kada ya zo cikin ƙwaƙwalen masu kallo cewa siyasa irin wannan siyasa tamu ta zamanin nan da muke fama da ita, wadda ta bi ta hargitsa duniya gabaki ɗaya, waɗanda suka ƙirƙiro ta su ne suke amfanuwa da ita, amma sauran al'ummar duniya gabaki ɗaya babu abin da take yi musu illa wahalarwa da kuma saka mutane cikin halin ko wato ainihin halin ƙaƙa-na-kayi. Kamar yadda muka gani, azzaluman duniya a wannan zamani sun zo sun ƙirƙiro abin da ake kiran shi dimokuraɗiyya, wanda kuma sun ƙirƙiro ta ne kawai ba don ita al'ummar duniya ɗin ta ƙaru ba, a'a, don su kan kansu su yi amfani da wannan siyasa ɗin su amfana wa kansu da ƙasashensu, amma sauran ƙasashe ya zamanto su kawai wato ainihin bayi ne, suna rayuwa cikin halin ƙaƙa-na-kayi. Kamar yadda muke gani, duk ta wannan hanyar siyasar aka goya wa wato ainihin haramtacciyar ƙasa wadda take wato ainihin kashe al'ummar musulmi, wato ainihin Falasɗin, wanda babu dare babu rana ana ta kai hari asibiti, makarantu, yara, manya, mata, jarirai, babu wanda ya tsira. Hatta a irin waɗannan wato ainihin ranaku za a iya ganin cewa yadda ake zuwa a tara mutane domin a ba su abinci, taimakon na wanda yake zuwa daga wasu wurare, amma in sun zo sun taru, maimakon ya zamanto mutum zai karɓi abinci ne ya tafi, sai ya zamanto cewa kawai za a kawo hari ne a kashe waɗanda suka zo karɓa abinci. To wannan dai natijoji ne na ita wannan mummuna siyasa wadda su masu girman kan duniya suka, azzaluman duniya suka ƙirƙiro ta, ya zamanto kawai za su zo ne su wato ainihin kame ƙasashen al'ummar musulmi da ɗebe dukiyoyinsu, suna so ko ba sa so. To wannan kenan. Amma idan muka yi magana akan siyasa ta Ahlul Baiti alaihimus salam ta gidan annabta, za mu ga cewa ita siyasa ce ta Wato ainihin faɗa da zalunci. Kamar yadda abrazul masadik ɗinta ya zamanto cewa shine Imam Hussein alaihi salam. Na'am, dukkanin a'imma salamullahi alaihim dukkaninsu misdaƙi ne na yaƙi da zalunci. To amma mun sani cewa a kowane imami ya yi wato ainihin yaƙi da zalunci da daidai da abin da ya dace da wannan lokaci nashi. Mun gani misali Imam Ali alaihi salam yadda aka farlanta masa wato a cikin siyasa, ya zamanto cewa siyasa wato ainihin ta maƙiya aka farlanta masa tunda yanzu ya zo kan kujerar mulki, to ba za a ƙyale shi ya amfana wa al'ummar musulmi wani abu ba. Duk da na'am ya amfana, waɗanda maƙiya na yanzu su kuma su ne suke ɗaukar abin da su waɗancan maƙiyan suka shimfiɗa na cewa ba za a ƙyale shi ɗin ba ya yi. To kuma sai aka ɗauki natija ɗin bai yi ba. Wato yanzu akwai waɗanda wanda za ka ji ya zo ya ce maka Imam Ali alaihi salam a gaya mana abin da ya amfana wa musulunci da musulmai a lokacin mulkin shi in ba kashe wato ainihin musulmai ba. To wannan ita ce mummunar siyasa wadda aka shuka ta a wancan zamanin, wanda Imam Ali alaihi salam ya fuskanci yaƙoƙi guda uku a lokacin shi, dukkanin shi daga cikin gida ne, dukkaninsu waɗannan yaƙoƙin daga cikin gida ne. Aka fara aka yi Jamal, aka zo aka yi Siffin, sannan kuma aka zo aka yi Nahrawan. Dukkaninsu kowanne yana son murƙushe da ganin bayan daular Imam Ali ne. To kuma ba na tsammanin cewa akwai wani mutum wanda zai ce maka Imam Ali alaihi salam bayan duk wannan wato mara masa baya da shi mujtama'a na musulunci na al'ummar musulmi suka yi a wannan lokacin, sannan kuma a zo a farlanta masa yaƙi, kuma a yi tsammanin cewa wai Imam Ali zai koma gefe ne ya ce to shikenan yanzu ya sallama su zo su yi abin da suke so su yi wancan wato ainihin. Akwai ma wato ainihin yaƙoƙin da aka yi ma kawai dai suna ne, yanzu ba za ka iya cewa menene haƙiƙanin yaƙar Imam Ali ba in ta wuce ainihin tsabar gaba da ƙiyayya da wannan haɗi na gidan annabta ba. To wannan da yana kawo ne don mu san cewa ainihin yaya siyasa take. Za a iya zuwa in siyasa za ta amfani ni zan yi amfani da ita a nan in ce ai kaza, amma gurin da na ga cewa za ta amfani wancan ɗayan ɓangaren sai in ce a'a ba haka ba ne, ko in kawo wata ƙa'ida sai in ɗora sai in mantar da al'umma da mutane daga waccan ƙa'ida ɗin ko akan abin da ake tafiya da shi. To wannan shine dalilin da yasa na kawo shine a kasancewar a'imma alaihimus salam dukkaninsu misdaƙi ne na yaƙi da zalunci. Imam Ali alaihi salam na'am hakikatan an zalunce shi kuma an zalunci al'umma ta musulmi a wannan lokacin, kasancewa an farlanta masa yaƙi wanda kuma baya da makawa, baya da wani abin da zai dole ne ya zo ya yi wannan yaƙin domin ya kaudar da fitina daga cikin al'ummar musulmi. To ya zamanto cewa ya kasance a haka. Imam Hassan alaihi salam shi ma ya taso ya zo, al'amura sun fara tafiya bayan watanni, shi ma aka shiryo maƙarƙashiya da sauransu, wanda kuma a daidai wannan lokacin shi ne Imam alaihi salam ya kasance ya haƙura, ya yi tanazul, wato ya sauka ya haƙura da abubuwa da yawa domin al'umma. Yanzu kuma a nan a daidai lokacin ana buƙata ne a wato ainihin ta samu haɗin kai, ya zamanto cewa ba a ci gaba da wannan wato ainihin zubar da jini da sauransu ba. Tunda Imam alaihi salam, Imam Ali ya zo ya yi iya bakin ƙoƙarin shi, abin da zai yayi ya daidaita al'amarin wato ainihin tafiya ɗin. To Imam Hassan yana hawa bayan wato Imam Ali ya yi shahada, Amirul Mu'minin alaihi salam, to sai ya zamanto cewa an dawo kuma kan Imam Hassan salawatullahi wasalamu alaihi, shi ma ya zo ya fara, kuma aka zo abin da ya faru ya faru. To akwai dai wannan da yake ba ɓangaren ba ne ba, shi Imam alaihi salam ya yi haka ne saboda dalilai da yawa gaskiya, wanda a nan ba na son in shiga cikin wannan tafasil ɗin wanda magana a kai za ta yi tsawo. To.
Amma sai ya zamanto cewa ya haƙura a bisa sharuɗa da ƙa'idoji wanda aka sanya, wanda kuma shi Muawiya da ya hau kan wannan karaga wadda take ta manzan Allah ce, sai ya zamanto cewa ya saba wannan ƙa'idoji da yarjejeniya da aka yi. Kamar yadda yanzu da abin da muke gani, za mu ga cewa wannan ƙasar da take kashe musulmai yanzu a Falasɗin, an yi yarjejeniya da ita ba sau ɗaya ba. Amma misali kwanaki an yi yarjejeniya akan cewa za a ba da wato ainihin waɗanda aka kama a cikin Gaza, ya zamanto an bayar da su a tsagaita wuta, kuma daga nan sai a kai ga yarjejeniya ta ƙarshe ta gabaki ɗaya kawo ƙarshen yaƙin. Amma me ya faru? Sai ya zamanto cewa bata abin nan ba, sai ya zamanto cewa bata yi iltizami ba, wato bata cika alkawarin wannan yarjejeniya da aka yi ba. Ana yi kawai su suka ci gaba da kai hari, zai zamanto wannan yarjejeniya ta rushe. Hakanan yarjejeniya da suka yi da ƙasar Lebanon da Hezbollah, mun gani yadda abin da ya faru. Menene ya faru? Shine wato ainihin ga yarjejeniyar da aka yi ta tsagaita wuta da sauransu da dukkanin abubuwan da ta ƙunsa, amma me sun zo sun saba, suna ci gaba da kai hari a cikin wannan ƙasa. Wanda mun sani Imam Hussein alaihi salam baya da shi ma wata mafita ta yaƙi da zalunci a daidai wannan lokacin illa kawai ya fito ya zamanto cewa ya yi abin da zai nuna wa duniya cewa ga fa irin haɗarin da wannan addini namu na musulunci yake a ciki, ni kuma ga matakin da na ɗauka. Saboda haka kowa ya rage masa, zai iya ɗaukar mataki, zai zauna ba zai zauna ba, to shikenan dai. To wannan ita ce siyasa ta Ahlul Baiti alaihi salam. Ainihin ƙashin bayan siyasar su shine faɗa da zalunci, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya kasance. Ƙashin bayan tafiya ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi bayan kasancewarsa annabi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da saƙo da sauransu, to ƙashin bayan asali na kafa wannan tushe na faɗa da zalunci da kuma tauhidi da sauransu shine a gaya za a yi a gama da zalunci da azzalumai. To kuma haka dai aka yi ta yi tun suna raunana ba su da ƙarfi, har musulunci ya zo ya samu wato ainihin gata wanda mutanen Madina suka yi masa, ya zamanto sun karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kuma suka ba shi ragama ta wato ainihin shugabancinsu na duniya da lahira gabaki ɗaya, ya jagorance su aka tafi. To wannan faɗa da zaluncin shine dai wanda kuma yanzu bayan nan Imam Hussein alaihi salam ya zo ya karɓa, shi ma ya zama ramzi a ciki, ya zamanto a imma alaihi salam su ma bayan shi suka kasance sun tafi a kai ta hanyoyi da suka dace da zamaninsu. To kuma shine yanzu ya zo mana gashi nan ana fama, muna dai ji muna gani gashi. Mutanen da nake faɗa na Falasɗin suna kira kamar yadda Imam alaihi salam ya kira cewa hal min nasirin yansuruna ko yansuruni, akwai wani mataimaki da zai zo ya zo ya taimake ni yanzu a yanayin nan da nake a ciki, an zagaye ni babu kowa sai ni kaɗai tsakanin makiya. To su ma yanzu haka suke a zagaye ta duniya, dukkanin iyakokinsu iyakoki ne wanda ƙasashen musulmi ne suke rayuwa a ciki. In ka ɗauki ƙasar Urdun, ka ɗauki wato Misra, za a gani ƙasashe ne wanda wato da kuma Siriya, ƙasashe ne na al'umman musulmi suke rayuwa. Amma har yau ɗin nan babu wani mataimaki, kuma suna kira kullum. In dai mutum yana bibiya za ka ji hatta ita kanta wannan ibara ɗin ta Imam Hussein alaihi salam wasu sun ɗauke ta suna magana hal min nasirin yansuruna. A duniya ina Larabawa suke, ina musulmi, ina 'yan adamtaka take, waye zai zo ya taimake mu? An zagaye mu, ana ta mana ruwan wuta da ruwan bama-bamai, babu dare babu rana, ba makaranta ba masallaci babu asibiti. Waye zai iya zuwa ya taimaka musu? Waye ke taimaka musu? Wannan kaɗin na Imam Hussein alaihi salam shi ne dai yanzu yake yin iya abin da zai iya domin ya ga cewa ya taimaka musu. Amma dukkanin al'umman musulmi sun ƙyale su da kuma Wato ainihin mutanen Gaza ko mutanen Falasɗin akan kansu suna nan suna ta fama da abin da suke fama da shi. To wannan dai kenan. Insha Allah za mu ci gaba da abin da ya shafi ita siyasa ɗin ta a'imma ko kuma ta kaɗi, wato matafiya ta gidan annabta, mu ji menene za mu iya fa'idantuwa daga ita wannan ziyara ta Ashura dangane da wato ainihin tarbiyya ta siyasa. To anan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.